Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma. Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 5 ga watan Sha'aban da shekara ta 1444 bayan jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ta zo daidai da 26 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Da kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu akan kalla sai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku ne, inda malam tambaya ta farko take cewa menene hukuncin wanda zai zo neman cash sai a ce masa babu cash din, amma idan yana so ya je ya siya dala akan kamar naira 750 sai ya kawo musu su bashi cash din, amma ƙasa da farashin da ya siya dalar kamar naira 350?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayin da mutum ya yi irin wannan ciniki yana da hali guda biyu. Idan ya zanto mutum ne wanda yake cikin matsuwa yana son cash, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Wani lokaci mutum yakan shiga wata larura da dole sai ya samu tsabar kuɗi a hannunsa. Idan babu tsabar kuɗin nan zai shiga wani yanayi mara daɗi a asibiti ko a sai magani ko wani abu, an ce dole sai cash, za a karɓi transfer ba, ko transfer ɗin ta ƙi yiwuwa. An yi an yi ta ƙi yiwuwa, kamar yadda muka sani yana ta faruwa a yanzu hakan. Lokaci ga buƙatar amma transfer ɗin ta ƙi yiwuwa. Saboda haka ya shiga cikin larurar sai ya samo cash, sai ya je gurin wanda suke da cash ɗin a hannu. Suna iya su sayar masa, wato su masa musayin cash ɗin da transfer. Amma sai su ƙiya, sai dai je sayi dala, kamar yadda ka ambata cikin tambayar, ya je sayi dala 740 ko da 50. In ya kawo musu, su kuma su karyar da dalar nan su zartare sama da rabinta, rabin kimarta, sai su ba shi 350. To wannan yanayi, a irin wannan yanayi haramun ne. Sun ci haramun abin da suka bashi, wannan sauran abin da suka samu ba riba ba ce. Haramun ne, aklu amwalin nasi bil batil. Wani ya zama bai'ul mukrah. Idan mutum ya zama cikin matsuwa, matsuwa ta sa aka yi amfani da matsuwarsa, ko bai'ul muttar, yana cikin larura ta matsuwa, sai wani ya ga matsuwarsa sai ce to ka sayar min da abin ka mana, nawa za ka sai karya masa da farashin, saboda ya ga larurarsa da take ciki, dole in ya kiya so sayar masa. To wannan ciniki baya da kyau, cinikin bai yi ba. Yana da damar daga baya a zo a bayar masa da kuɗinsa ya karɓi kayansa. Malamai sun yi magana akan wannan. Duk mutumin da zai shiga cikin ittirar, cikin larura, ganin yana cikin larura a karyar masa da farashin abinsa saboda ba yadda ya iya, ya karɓi kuɗin a haka don ya je abin da, to wannan cinikin fasid ne, ciniki ne ɓatacce. Don haka yana da damar ya dawo da kayansa ya mai da kuɗin nan. Ko mutumin da ya riƙe kuɗin ya ƙida masa da abinsa, to wannan kuma ya ci haramun. To haka nan irin wannan da zai shiga cikin larurar neman cash, wani ya ce masa sai ya je ya sayi dala ya zo sayar masa da ita raba-raba, ya sayar masa da ita sayarwa ta cin mutunci a yadda kasuwancin ta yake, babu shakka wannan haramun yake ci. Amma idan wani ne wanda shi ba wai larura ba ce, shi dai kawai cash yake so, kamar yanzu da 'yan siyasa suka shiga cikin ƙunci, kuɗi suke so a hannu saboda su je su yi kamfen da su, kuma inda za su shiga ɗin ba magana transfer, tunda abu ne za a yi ta raba 1,000 2,000, yaushe ne za ka tara mutane dubunne ka raba musu dubu dubu, ina za ka yi transfer dubu dubu? Dole cash ɗin za ka yi amfani da shi. To saboda shi kuma ya sa wa zuciyarsa sai ya yi wannan.
Saboda haka ya je ya so da sayi dala, ya zo sayar da ya karyar da ita saboda ya samu kashi din. Wannan kaga ba larura ce ta saba. In ma shi ya kira abin sa larura, a shari'ance ba ita ce larura ba, ba wanda ya tilasta masa sai ya haka. A ka'ida ma ba a so ma kai hakan ba, ba a ma yadda cewa ka sayi zukatan masu zaɓe da 'yan kuɗi kaɗan da zaka ba su ba, ba ya ce maka ba. Saboda haka wannan ba cewa an ci kuɗinsa bil batili, shi ya ga dama, shi ya kawo, shi ya sayar. Wani dalar ma da ita zai zo, daman ya aje ta, ba wai zuwa zai so ta ba, daman tana nan ya aje ta, yanzu zuwa zai sai ya ce to kaza za a saya. Shi kuma tun da daman cash din yanzu ya fi dalar muhimmanci a gunsa, ba zai zuwa raba dala ba. Dala a dunkule na ba ta rabu ba, ta yi yawa. Saboda haka sai ya karɓi hakan ya ba da. To wannan ba a cewa an ci haramun. Saboda haka ya danganta da wane ne aka yi ma wannan irin ciniki. Idan wanda yake cikin larura ne, wannan bai'ul muttar ne, wannan bai'ul muttar fasid ne, bai yi ba, kuma yana da damar ya je ya dawo da abin da aka saya ya mayar da kuɗin, ko a cika masa kuɗinsa daidai wa daida. Wannan ma wanda shi kuma a'a, shi ya sa kan shi, ba wai tilasta mishi aka yi ba, ba wata matsuwa ba ce, shi ya ma matsa wa kansa. To wannan shi ya ga dama, in ma ya riƙa bayarwa kyauta, ba wannan ba wanda zai hana shi.
Sai nan take cewa malam, yar uwarta ce take turo mata kuɗi ta yi mata sadakar waina ko kosai, kasancewar wajen da take ita zama babu mabukata. So ta ce idan ta aiko mata, ita kuma wani lokacin sai ta ba wa marasa lafiya masu neman kuɗi na magani ko masu neman kuɗin makaranta. Shi take cewa shin hakan da take daidai ne ko kuwa tana da laifi?
A ka'ida wanda ya tura maka kuɗi ce kai kaza, kai wakili ne. Shi ko wakili baya canza abin da aka bashi wakilci sai da izinin wanda ya wakilta shi. An baka kuɗi aka ce gashi wannan wane zaka ba da wane da wane sadaka, baka da ikon ka canza ka ba wani ba su ba, tunda kai wakili ne, kai aka wakilta ga abin da ake so kai. Ko aka ce a'a, ga wannan ka taimakawa talakawan nan da suke buƙatar kuɗin magani kaza kaza, baka da iko ka ɗauka kai gidan marayu, ko ka ɗauka ka kai gidan miskinai, ko ka ɗauka ka yi wani abu da shi daban. Dole waɗannan da aka ayyana, shi ne kuɗin ya ayyana su za ka yi, za ka tabarru'i da su. Matan nan da ta bayar da kuɗi, mace ce take ba ko ta bayar da kuɗi ta yi sadakar abinci, yi sadakar waina ko ƙosai, ita abin da ta sa ka kai da ta wakilta ko ta wakilta ta, to ba halatta ta canza mata sai da izininta. Inda ba ta ta yi ta ce gashi nan a je a taimaka ma buƙata kawai, ba tare da ayyana mata abin da take so a yi ba, gashi ki taimaka ma buƙata. To kaga duk wani mabukaci da ya shiga cikin wannan suna, ya ci wannan suna na mabukacin, ta taimaka masa, shi kenan ya yi, ba matsala. In yau ta babu wannan, wasu ta babu wasu masu sayan magani, masu gidan haya, masu wannan duk taimakon mabukata ne, babu laifi. Amma in ta ayyana mata kaza take so, to dole ta nemi izininta in za ta canza abin daga wannan da ta ayyana mata, cewa to amma ni ina ga akwai kaza, ko in ba su, ta ce ba su kenan. In ba ta ce ba, to ba daidai ba ne. Wasu malamai suna cewa in ta yi tabarru'i da shi inda ba nan aka saba, dole sai ta dawo, wannan kuɗin yana kan wuyanta, sai ta dawo ta kuma dawowa ta yi abin da ita mai wannan abin ta sa ta, ko kuma ta nemi ta wato ta yafe mata abin da ta yi a baya.
To sai shi kuma wannan yake cewa malam, tambayar ita ce menene hukuncin mutumin da ya sai da kayansa a kan tsohon kuɗi na daban ne kuɗin farashin tsohon kuɗi da kuma na sabon kuɗi shi ma daban? Ya ce yana sai da kayan shi a sabon kuɗi naira 500, amma idan tsohon kuɗi mutum zai bashi sai ya ce zai karɓi ₦700.
To ita surar sayarwa kaya, ka sayar da kaya da farashi yadda kake so, wannan ba ya zama laifi. Amma abin da ita ake dubawa har kullum a zamantakewa, kakkai abin da za ka tsananta wa mutane don kai wa kai ka samu wata riba. Ana son ka sauƙaƙa, ana son ka yi abin da zai kawo mutane sauƙi, ba abin da zai tsananta musu ba. Wanda duk zai karɓi tsohon kuɗi ya san inda zai kai shi a bashi sabo, kuma ba tare da rage masa ba. Ya san inda zai kai shi, wataƙila yana da alaƙa da Central Bank ko kuma conventional bank ɗin, ya san waɗanda in ya cike wasu fama-famai da za a karɓi kuɗinsa, zai karɓi da a bashi kuɗinsa cikakke. To ba dalilin da zai sa ka yi wa mutane irin wannan box ɗin daga ɗari dubu ɗaya abin 700 ka karɓi 1,000 saboda tsohon kuɗi ne, sabon kuɗi kuma ka ce a baka 700.
Ba a ce ka ci haram ba, kayanka ne, kana iya sayarwa da ka so, amma kuma baka taimaka wa mutane ba, kai ma da Allah zai taimaka maka. Baka tausaya wa mutane ba, kai ma Allah zai yadda Allah zai wato tausaya maka. Ba su sassauta wa mutane ba, kai ma yadda Allah zai sassauta maka. Saboda ka kana neman taimakon Allah ne, kana neman rahamarsa da tausayinsa, kana neman tausasawarsa. To kai kuma ka ƙi yarda ka tausasa bayansa saboda kana son kai abin nan. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke bayan ƙasa, sai wanda yake sama ya tausaya muku. Man farraja an mu'minin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi. Saboda aljaza'u min jinsil amal, irin aikin ka irin sakamakon da zaka gani. Saboda ya kamata mutane a irin wannan yanayi mu riƙa taimakawa junanmu, ba wai mu riƙa abin da kawai mu yanzu kamar Yahudawa kawai so muke mu tara kuɗi ta kowane hali, ko da kuwa za mu sa wasu cikin kokawa da sauransu. Ka taimaki ɗan uwanka yayin da ka ga ya zo yana buƙatar taimako, ya zo da tsohon kuɗi ba yadda ya iya da shi, kai kuma kana da hanyar da za ka karɓi kuɗin nan ka mayar da shi inda ya bar shi, ka karɓi kuɗinsa ka ba shi abin da ya dace, kar ka ce a'a a nan za ka kassara shi saboda ba yadda zai yi. Wannan ba daidai ba ne.
To wani ma dai kusan makamantar wani tambayar ce yake cewa malam, misalin da mutane ke ciki na rashin kuɗaɗe a hannu, ya ce shi kuma Allah ya bashi dama yana ɗan abin da zai iya taimakawa mutanen. To amma kuma ya samu wanda zai bashi sabbin kuɗaɗen, sai ya ce sai dai idan zai bashi naira 100,000 akan dukkanin naira 85,000.
Wannan riba ce, riba ce ka canza mutum kuɗi da kuɗi, matuƙar dai wannan kuɗin yana da legal tender. Yanzu maganar da ake, shin naira tana nan kuɗi ko a yanzu ba a kuɗi take ba? A gurin gwamnatin tarayya ta sanar an daina amfani da ita, amma dai in kana da ita kana iya mai da Central Bank ka karɓo sababbi, amma kuma ba ita ce za a yi ta'amuli da ita ba. Kaga ta fita daga legal, abin legal tender, ta tashi daga matsayin kuɗi ta zama wani abu mai kama da kadara kadara, ba shi darajar shi ba ta zube duka ba, kuma sannan ba ya da abin nan. To duk da haka in aka zo irin wannan taimakon da ake buƙata shi ya kamata a yi, ba a riƙa karya darajar ta ba, saboda mutum in ya je shi za a ba shi cikakken kuɗinsa. Don wanda duk ya maida Central Bank ba su rage masa komai ba. In ka maida naira 1,000, 1,000 za su baka. In ka maida 100,000, 100,000 za su baka. Ban ji an ce cewa Central Bank ta rage mata kimarta daga yadda take ba. To in kana da wannan hanyar ka taimaka wa ƴan uwanka mana kuɗinsu su shige ta haka, maimakon ka yi amfani da wannan matsuwar da damar kai kuma ka shiga cutar da su. Wannan ba daidai ba ne.
To yake cewa malam, shi kuma yana yaron shago ne, sai masu POS suke samun sa da zumar ya musu hanya ta wurin mai gidansa domin su samu cash ɗin da zumar za su biya shi. Wasu ma ya ce za su ce idan suka kawo miliyan 1 za su bashi shi da ya musu hanyar 50,000, wasu kuma sukan bashi, wasu kan karɓa ba su bashi komai ba ma. Ya ce amma ya fi ba waɗanda suke bashi wani abu. Ne ke cewa shin malam ya halaccin hakan da yake da kuma abin da yake?
Magana ɗaya ce, kuɗi ne yake sayar musu da riba a kai. Kuɗi ne yanzu nan da transfer da cash duk kimarsu ɗaya a gurin gwamnati, ba bambanci da kuɗin da yake cikin akawun naira 10,000 da 10,000 da take hannu, duk 10,000 ce. Miliyan 1 ta akawun da miliyan 1 ta hannu duk miliyan 1 ce. Saboda haka ya ba da miliyan 1 cash, aka ba shi miliyan 1 da 50,000. Wannan 50,000 ta mece ce? Ta tsare ba ce, ba halatta. Kuɗi da kuɗi duk darajar su ɗaya, amma saboda ka yi yanzu ka karɓi wannan gashi a ido ƙuru-ƙuru, wancan kuma yana cikin abin akawun, shi kenan sai a ƙara maka abin wannan baya halatta. Ya kamata mutane su sani cewa wani abu ne da zai zo ya wuce, kuma zai zo ya wuce ya tafi da zunuban mutane da ka ɗauka. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Saboda ayyuka ne yanzu mutane suke ta kuma Allah yana lissafawa yana ƙididdige su. Nan gaba sakamakon zai fito, wanda ya ga alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya ga akasin haka to kai zari kowa sai kansa. Irin waɗannan abubuwa sukan zo wa mutane a matsayin jarraba. Jarraba kuma daman Allah yana yin ta ne don a tace mutane. Wani dama yana nan zuciyarsa rawa take, ba tsaye take kam a guri ɗaya ba. Jarraban nan ita ce za ta fito da abin wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Ce ko cikin mutane wanda yake bautar Allah kan gaba, a kowane lokaci zai iya rubutawa. In alkhairi ya same shi ya ƙara nutsuwa, ya ƙara gyara zamansa. In kuma wani abu ya same shi wata fitina, sai ka ga ya kifa akan fuskarsa. To irin wannan jarabawa ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah ce sai ya jarrabe mu da wani abu na tsoro da rashin kashe mutu, mace mace ko rasa rayuka, min al-anfusi wath thamarat wa naqsin min al-amwali wath thamarat, da kuma Rasha dukiyoyi da kuma 'ya'yan amfanin gona. Wato Allah duk zai mana jarraba iri iri iri, wata ta shafi babu cash, babu cash, babu cash. Wata kuma ta shafi rashin kyan amfanin gona, samu fari. Wannan Allah ya kira ta jarrabawa. Wala nabluwannakum, Allah ya rantsuwa, wala ya sai dora ku akan wannan sikeli, amma wa bashir sabbi, kai ya bi ga masu haƙuri wanda za su iya haƙuri su shiga wannan jarraba kuma su haye lafiya. Aka duba daga cikin mutane irin wannan abubuwan suka zo, to nan ne haƙiƙanin zuciyarsu take bayyana, nan ne haƙiƙanin shakhsiyarsu, su suwaye. Wasu ba a gane su ko ta a fata akuya, sai irin haka ta faru. To a lokacin da za ka gama yaɗa su kawai yaya za a samu kuɗi, ba ruwansa da wanda yake kokawa, ya taimaka masa, ya bashi in yana da shi, a'a, me zai samu, me zai karye kassara shi. Abu shakka wannan zuciyar da muke da ita, ita ce take nuna nau'iyar mutanen da suke ake hukunta. Yanzu kana kuka da mahukunta sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kana kuka da su. To amma kuma gashi kai yanzu yadda ma ta same ka, kana ƙoƙarin da za ka kassara ɗan uwanka, kai ka tara dukiya, gidajen mai, ka je shan mai, shi mai gidan man ya yarda a yi masa transfer aka a sha mai, ga mai POS din, amma su da aka tsaya tsayar kan kula da abin, sai su ce ba za su sayar maka da transfer ba, sai dai ka je gun mai POS ya ba ka transfer, cire wani abu kuma nasu ne, ba wai POS din wani ne ba ba ce shi ba hidima ce, a nasu ne dama. Da ka shiga supermarket ne ka a cire wani abu, sannan kuma ya karɓi kashin ya garzaya can kasuwa ya je ya sayar da ita, su sai dala da irin wannan cinikin da muka yi magana, sai ta raɓa-raɓa saboda su san da ita nan gaba, ko su bayar a turo musu ta akawun da riba tsababa, ko kuma su sai kashi ɗin su je su sayar da shi ga wasu wanda su neman kashi ne su saya, su karɓi ribar su a kansa, ga ribar da suka samu ta gidan man, ga ribar da suka samu ta POS, sannan kuma ga wata ribar can da suka samu a kasuwar canjin hada-hadar kuɗi. To wani irin al'umma ce muke ciki? Kuma wannan al'ummar sau take ta samu shugabanni na gari, ta samu mutane waɗanda za su riƙe amana, amma ita gashi ɗan abu ƙanƙani na ɗan lokaci. Ina tabbata rayuwa ba ta ci gaba da haka ba. Dole ne za a samu wani yanayi da abubuwa za su zo su yi sauƙi ko ma su koma normal yadda suke da. To amma an kasa haƙuri a jure a kai wannan gaci, ana cutar da juna, ta yaya za a ci nasara?
Sai wannan tambayar shi kuma yake cewa malaminsa ne kullum yake karɓar bashi a wurinsa kuma ba zai biya shi ba. Idan ya tambaye sai ya ce masa baya masa da'a, kuma sai ya riƙa faɗa masa maganganu marasa daɗi, kuma ya ce karɓar bashin halinsa ne kuma baya biya. Shi yake cewa malam zai iya bijire masa kwata-kwata wurin kwatar haƙƙinsa?
To shi ba daidai ba ne dan yana malami ya riƙa cin bashi ba biya. Shi bashi bashi ne, kowane ya ci shi bashi ne, sunan shi bashi. In ya mutu, ya mutu da bashi a wuyansa, kuma Allah zai tambaye shi wannan bashin da ya mutu yana da shi, dole a biya masa, ko kuma a je lahira dole ya biya a can. Saboda haka malintarsa ba ta sa shi, ba ta ba shi dama ya ci bashi ki biya ba. Saboda haka shi ne mai karantar da mutane kan kasu haka, dan mai shi zai riƙa yin abin da zai riƙa faɗa abin da ba aiki da shi? Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Saboda haka shi yanzu kansa, shi kansa malamin haka ba kyakkyawar tarbiyya ke bayarwa ba. Idan ya zanto shi wannan almajirin nashi da yake bashi bashi kuma yana masa taurin biyan bashi, in ya zanto zai ɗauki tarbiyyarsa ta ga aikinsa, shi ma haka zai je wa mutane, shi ma ya ci bashi ya ƙi biya, ko ya ta jan hankali, ko ya ta ɓata rai an tambaye shi bayan lokacin biyan yayi, saboda malamin sa ma da yake karanta masa ayoyin Alkur'ani da hadisi shi ma haka yake. Don haka zai ɗauka akwai wata dama ta mutum ya yi haka.
Saboda haka ba daidai ba ne. Haka shi mai haƙƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna li sahibil haqqi maqalan. Duk wanda yake da haƙƙi yana da damar a bashe magana, ya faɗa abin da ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo kayan wani bawan Allah, irin maƙauyawan nan a kasuwa, ya karɓo akan cewa zai biya shi. Ina jin dabino ne ya karɓa akan cewa zai da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu dabinon a gida da zai mayar masa da abin da ya karɓa. Tun da ya fara faɗa wasu maganganu masu nauyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙauye ne, bai san wani abu musulunci ba, bai san wata daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasul. Haka gaban sahabbai da suka san waye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zo na wasu maganganu. Suka yi wuce za su ladabtar da shi. Annabi ya ce ku ƙyale shi, inna li sahibil haqqi maqalan. Duk mutumin da yake da haƙƙi yana da bakin magana. Annabi yana masa haƙƙi ne nasa a kansa, yana da bakin magana. To kaga shi wannan da ya ci abin da ɗin almajirinsa, kuma almajirin tambayarsa zai ba baƙan magana zai gaya masa ba, zagin shi zai gaya masa ba. Ya ba a karaba kallah kuɗin nan nake buƙata in sun samu, ya ce ba da kunya. Annabi an gaya wa annabi maganganu masu girma, dubu matsayinsa, amma ya hana sahabbansa su yi wa wannan baƙauye wani abu, ya ce yana da bakin magana. Annabi ya tashi ya ce a je a tambayi gidan wance a samu, aka samu fiye da ma yadda ya bayar aka bashi, ya tafi. Saboda haka ba shi da haƙƙin da zai sa ya ce ba za a tambaye shi ba. Tun ba san a tambaye shi, ya daina karɓa, ya daina karɓa. In kuma ya karɓa, ya san cewa haƙƙi ne na wasu, bai san cewa watakila a cikin takuruwa ya bashi ba, yana jin nauyinsa, yana cikin buƙatar, amma saboda nauyinsa da yake gani ya ɗauka ya bashi. To shi ba zai yi ƙoƙari ba ma ya kyautata masa, in ma ya samu ya ma ƙara masa a wajen biya, sai ya riƙe masa. Saboda kana da haƙƙi ka yi magana. Game da annabi ya shiga da domin haƙƙi yana da mai magana. Ya ka dai kawai ka ci gaba da bin shi da girmama wanda yake da ita malintarsa, kada wannan ya sa ka ci mutuncinsa ko ka gaya masa baƙan magana ko ka yi masa ko ka ku yi wato fata-fata da shi. A'a, ba daidai ba ne. Amma dai hanya dai wacce take bil husna, ka samu ka karɓi haƙƙin ɗan ya so bashin ya daina shiga tsakaninku in har zai kawo muku wannan baraka.
Sai wannan take cewa malam, ita ce ita da maƙociyarta, maƙociyarta ta zo ta ranta mata kuɗi ₦2,000, ita kuma ta ce ba ta da su a gida, amma ita maƙociyar da take son bashin ta kawo ₦100 a JPOS a ciro mata wannan kuɗin da za ta bata. Shi take cewa shi wannan zai zama riba? Amma fa idan za ta da mata da kuɗin ₦2,000 ta daidai za ta da mata da shi.
Ina mai POS ne, ba na haƙƙin shi mai POS ne. Wannan ba zai hana ta biya ta kuɗin ta cikakke ba. Tunda ba ita ta karɓa ba, ita aka ba ba, ba ita ta amfana da ɗari ba. Babu komai, za ta ba ta 2,000 ta cikakke, ba wani abu.
To da ke cewa malam, fila ne ake sayar da su, amma kuma biyan kuɗin tsari guda biyu ne. Idan kuɗi hannu ne kuɗinsa daban, idan kuma biya mutum zai riƙa yi a hankali har ya gama biya shi ma kuɗinsa daban ne kuma ya fi tsada. Shin malam, ya halatta mutum ya sayi irin wannan filin?
Babu komai. Shi mutum mai sana'a yana da dama ya yi sana'arsa, ya ce ko a biya shi ta abin nan kuɗi hannu ko kuma a'a da bashi ko?
Ko bashi ne ya fi tsada
Yawa, eh. Wannan duk da shi ne abin da dai ba a so shine ciniki biyu a ɗaya, shine haramu. Mutum ya zo da kaya ku yi ciniki. Kun gama ciniki za ka ba shi kuɗi, sai ya ce to in yanzu za ka ba ni zan karɓi 1,000, amma in sai gobe ko sai jibi ko sai bayan sati ɗaya 1,200 za ka ba ni. To kaga wannan 200n ya sanya ta ne a madadin lokacin da ya baka na bashi, wannan ita ce riba, nan baya halatta. Amma in tun farko kuɗinsa farashinsa ne daban, haka yake, ba wai ciniki kawai da shi ba. Akwai bambanci tsakanin ku yi ciniki an zo biya ya yi maka wannan tafsilin, akwai kuma bambanci tun farko daman gashi haka yake. In daman haka yake to kaga wannan ba komai, ba kai in ka tashi ka san daman ka saya ne da kuɗi kaza zaka bayar lokaci kaza, wannan babu komai. Amma in ciniki ɗaya ne aka yi masa farashi biyu, farashin yanzu zan karɓi kaza, in an jima zan karɓi kaza, amma duk a ciniki ɗaya, shine annabi ya ce man ba'a bai'ataini fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Wanda a ciniki ɗaya ya sanya shigo da ciniki biyu, To ya karɓi mafi ƙarancin farashin ko ya cire ba.
To sai wanda take cewa malam, mijinta ne yana da kuɗi sun kai kusan miliyan 5 kuma zakka ta hau kansa, amma ta ce ya ƙi fitarwa, cewa yana cewa gini zai yi da shi. Ta ce kuma ko kayan bukatun gida ma baya ba su yadda zai ishe su. To ta ce sai ta ɗauki kamar kimanin naira 200,000 ba tare da ya sani ba. Shin zai iya zama ta fitar masa da zakka kenan?
A'a, ita ba ita ce mai fitar masa da zakka ba. Zakka ba wai a ɗaiɗaikun mutane ne suke fidda mutane zakka ba. Ba za ka ce kana zaman shagon wani kaga kula baya zakka shike duk shekara sai ka riƙa zare wani abu da sunan kai kana fidda masa zakka ba. Haka ake yi ba. Shi shugaban da aka ɗora wa alhakin fidda zakka, karɓar zakka, shine shugaba. Shine aka ce in mutum ya ƙi karɓa a tilas dan kadara ne, to wannan yana da zakka. Hakanan dukiya in ka aje ta, ita ma shekara ta zagayo kuma ta kai nisabi, tana da zakka. Inda ka ɗauka ne ka fara ginin ka kashe ta a nan, shikenan, babu magana a zai a zakka. Ke kuma ba ki da ikon ki zari 200,000 ki ce kin fida masa zakka. Wa ga miki zakkarsa 200,000 ce? Ina kika samu lissafin cewa a zakkarsa miliyan 5 200,000 ce zakkar miliyan 5? So ya kamata dai ki tsoratar da shi Allah, ki haɗa shi da waɗanda za su yi masa wa'azi. Sannan haƙoƙinki kuma da baya cika miki, shi ma ki samu a yi masa wa'azi, a nuna masa wajibi ne ya cika wa iyalansa haƙoƙinsu.
Da sai nake cewa malam, tambayar sai ita ce menene bayani kan yin rawa a addinin musulunci, kuma har mutum ya kai ga yin bidiyo ma ya ajiye a waya?
To asali ita rawa, mutum ya ɗan wato rangwaɗa jikinsa haka ko abin wannan, ba shine haramun ba. A Habasha, mutanen Habasha wata rana sun zo ga Annabi, sun yi wasanni da masunsu suna rawa. Lokacin sun cewa za a yi wasa da masu, to dole za a girgiza jiki, wannan shine ake kira rawa. Saboda al'aslu fiha shine al'ibaha, halacci, matuƙar dai ba a wuce iyaka ba, ba a shigo da wasu abubuwa da Allah ya haramta su a karan kansu ba. To amma ana maganar rawa irin ta zamani, musamman ga ya mace, wadda ake haɗa ta da fiyano da kaɗe-kaɗe da wasu maganganu na wasu wanda suke ɗauke da kalmomin da bai dace ba, sannan da rangwada da wasu kaya matsatsu da kwaikwayon wasu waɗanda ba musulmi ba, arna marasa tarbiyya, da kwaikwayon irin shigarsu da irin rangwadarsu da karerayarsu. Wannan babu wani malami da ya san abin da yake zai halatta wannan. In an magana rawa irin wanda Habasha suka yi, suna jefa abin nan mashi, suna cafewa, suna tsalle, suna abin nan, wannan babu komai. Amma irin wannan ta zamani wacce take kunshe da abubuwa, mata ne a cikin rawar zaka ga su sanya kaya matsatsu kuma suna ta karereya da rangwada, da duk wanda ya gansu zai ga cewa suna cikin wani yanayi da bai kamata a ce ya mace musulma ta fito a cikinsa ba. Sannan gauraye da maza tana yi wannan, ba wani malami da zai ce abin da take halal ne, ko ta yi bidiyo da wayarta ta sa a TikTok tana rawa, tana wato karkaɗa jikinta, duk wani abu da zai tayar wa ɗa namiji sha'awa tana motsa shi a jikinta, ta saki duniya ta ganta a haka. Wannan babu wanda zai ce halal take yi. Wannan babu shakka bil ijma' haram take yi. Kuma duk malamai da suka yi magana akan rawa sun yi istisna'in wani, irin Ibn Rajab a cikin Fathul Bari ya yi magana akan wannan. Haka malaman fiqh da suka yi magana akan duk sun yi magana akan rawa ma tun a zamanin su ma da take kunshe da abubuwa da ba su dace ba, kaɗe-kaɗe da music da abubuwa da suka shafi karere jiki da wata shiga da bata dace ba, duk sun yi magana akan cewa waɗannan abubuwa haramun ne. To bari ta mace ta zo ta yi wannan, ta yi a bidiyo ta ajiye, wata rana kuma ya fito a yaɗa shi a duniya, ko bata sa shi a lokacin ba zai iya fitowa wata rana a yaɗa shi. Babu wani dalilin da zai sa ta haka. Mace ita da mijinta a ɗaki ta sai ita, daga shi sai ita, ta yi masa duk irin rawar da take so, ta yi masa shigar da duk ta ga dama, ta yi masa rawar da take so, daga shi sai ita, babu wani abu wanda ya amma ta yi bidiyo a irin haka, wannan baya halatta.
To ne ke malam, shi ne yake cire zakarsa a watan 3, to sai yanzu yake so ya cire wannan zakar a watan 2, shin ya halatta ya dawo da lokacin zakar tasa baya?
Ba komai, ana iya jawo da lokacin zakka a kafin lokacin ta yayi. Wannan taimakawa shi ma wanda za a ba wa zakkan ne. Maslahar su fuqara masu karɓar zakka ce, ba maslahar shi ne ba da zakka ba. Saɓanin ya jinkirta ta, kaga maslahar sa ce shi. Kila ya ƙara jinkirta ta dan Wata riba ta ƙaru daga cikin wannan kuɗin. Amma in jawo ta da shi ta zai babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar Abbas kafin lokacin ta da ya zakkar shekara 2 ta Abbas. Wato maimakon ya yi zakkar shekara 1 sai Annabi saboda buƙatar da ake da ita sai karɓi ta shekara 2 ma. So babu laifi in yi haka.
Wani ke malam, idan mamu ya riga liman kammala yin tahiya, shin zai sauke ɗan yatsan sa ko kuwa zai jira har sai liman ya yi sallama?
Ba sharaɗin sai liman ya yi sallama, amma mutumin da yake tahiya ta ƙarshe akwai addu'o'i da ake yi. Annabi yana ce summa liyatakhayyar min du'a a'jabahu. Saboda kafin liman ya yi sallama ya ta yin addu'o'i, ta karanta addu'o'i iri iri maimakon ya ce shi ya gama. A wata dama ce ma ya samu ta addu'o'insa su yawaita a lokacin. In kuma ya gama ya aje hannunsa babu komai.
Wani kuma yake cewa malam, mace ce take da juna biyu wadda ba za ta iya yin azumin watan Ramadana ba. Shin ya halatta ta ciyar har na kwanakin da bata riske su ba na kwanakin Ramadan din? Idan kuma ta yau a cikin Ramadana za ta iya ci gaba da ciyarwa alhalin tana cikin jinin biki?
Mun yi wannan maganar kuma mun sha jan kunnen mata akan sha'anin ajiye azumi saboda kawai tana da ciki. An yarda mace da cikinta yake wahalar da ita ko take shayarwa, shayarwa take da wahalar da ita ta ajiye azumi. Wannan ba a hana, ba a ce kada a yi ba. Amma yanzu abin ya yi yawa. Yara mata da zarar sun ɗauki ciki sai ce su sa da ciki ba su yi azumi ba. Kuma sannan in ba za su yi azumi za su ciyar. Ba inda aka ce ciki yana hana yin azumi. Wato samuwar ciki tare da mace zai hana ta azumi. Yanzu kamar jinin biki, jinin al'ada, wannan daman baya bari a yi azumi. Mace tana jinin biki dole ta ajiye azumi, tana jinin al'ada dole ta ajiye azumi. Amma ba ce in tana ciki ba dole ta ajiye azumi, ko in tana shayarwa dole ta ajiye azumi. Sauƙi aka yi ga wanda yake take cikin wani yanayi da hakan ba za ta yiwu ba. Kamar marasa lafiya ne, wani rashin lafiyarsa ba ta hana shi azumi ba, ba shi da lafiya amma kuma yana yin azuminsa saboda bai daina harkokinsa ba. Wani ba ya da lafiya ba zai iya azumi ba sai aka ce sha. Haka saboda haka mata yanzu da suka mai da rukunin azumi ya koma kawai na maza ne, ko na matan da ba su da aure, ko matan da ba su haihuwa, ko tsofaffi su kaɗai za su yi Ramadan. Amma in ke mace ce da ke da aure kike da haihuwa, to shi kenan kullum in ba ki da ciki to kina shayarwa, in ba ki da shayarwa to kina da ciki. Saboda haka kullum cikin larura take, gaba ɗaya azumi ya ta zuwa yana tafiya. Rukuni ne fa daga cikin rukunin musulunci. A kalmar shahada daga sallah sai azumi. To a ce wannan rukunin da kowa yake wato fatan Allah ya kai shi lokacin ya yi ya kwashi ladan da take yake cikinsa, ke kuma kina tunanin in ya zo ki miƙe ƙafa ki ce ai ciki gare ni yana laulayi. Akwai ɗan wahalar da wataƙila za ta ɗan ƙaru akan wacce kike ji idan ba ki da ciki. Za a iya samun ƙaruwar irin wahalar, amma wannan ba shi yake nuna ba za ki iya ba. Akwai bambanci tsakanin akwai ƴar wahala kaɗan amma ina iya yi, da kuma kwata-kwata ba za ta iya ba. In wataƙila ma ta yi za a iya samun ta sai amma kai ta asibiti wataƙila an mata ƙarin ruwa. To kaga wannan za a ce mata ta sha azumi, ta sha azumi. Saboda haka wai mace ce saboda tana da ciki, yanzu kaga tana da ciki a azumi, sannan bayan azumi tana shayarwa. Saboda haka ita dai a kowane lokaci kawai cikin larura take. To yanzu tana gama shayarwa kuma kafin wani azumi ya zo ta kuma ɗau wani cikin, shikenan ita shi ma haka za ta yi masa. Ita shekara da shekaru ita azumi ko dai ta ƙi duka ko ta yi wani ɗan kaɗan. Saboda haka ya kamata mata su kula da wannan. A da can mu ba mu san iyayenmu suna haka ba, mu iyayenmu ana suna haihuwa kuma muna ga suna azumi. Zan zauna kawai sai ta ciyarwa ba. Me yasa su matan yanzu yawancin su ma aikin ma ba su suke ba, yawancin suna da yan aiki. Mace duk talaucin zaka samu akwai wani almajiri a unguwa yana taya ta aiki. Duk talaucin ta ba ma sai wani mai kuɗi ba mai arziki da zai iya ɗaukan wata irin aiki yana biyan ta. Almajirai da suke shara suke yawan wanke wanke suke goge goge ana ɗan ba su abinci suna nan sun cika gidaje. Suna ka yawancin matan ma ba aiki suke yanzu, ba a daka, ba a zuwa itace, ba a ɗebo ruwa a rijiya, duk babu wannan. Amma kuma sun fi waɗancan da suke yin waɗannan wahalhalun sun fi su wato san jiki, sun fi su kokawa. Saboda haka ya kamata mata su shiga taitayinsu, su daina barin harkar azumi tana wuce su kawai kawai saboda ta ɗau ciki ta ce ita ba ta yi azumi ba, za ta ciyar shi kenan. Ta kanta ciyarwa saɓani ne, Da yawa daga cikin jumhur ma gaba ɗaya su suna ganin dole sai ta rama azumin ta, ba magana ta ciyar. Shayarwar ma dan kanta ta sha ko dan yaron ta sha, sun bambance. In dan kanta ta sha to shikenan za ta ciyar, in kuma dan yaron ta sha za ta ciyar, za ta yi abin nan, za kuma ta rama kuma za ta ciyar. Saboda haka hatta wajen ciyarwar ba duka malamai ba ne suka yadda. To don menene za ki jefa kanki cikin abin da ma yake da saɓani? Nakan yi fatawa da ciyarwa saboda ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas, ita ce fatawar Abu Huraira. Nakan ce macen da ta sha saboda ciki ko abin da ta ciyar, amma wannan wacce take da larura, larura ta kai ta haka, ba wai kowace mace ta miƙe ƙafa shi kenan ta sha ba. Ya kamata mata su yi hattara, musamman gashi muna tunkarar azumi yanzu.
Sai in wannan yake cewa malam, idan mutum zai yi azumin kafara na rantsuwa, shin dole ne sai a jere za a yi shi?
Kafara ba a sharɗanta sai a jere ba. Ita kafara abin da ake so kuma mutum ya fara yin ciyarwa. Itsamu asharati masakin aw kiswatu, wannan shine abu na farko ga wanda ya rantsuwa yake son ya kawo rantsuwarsa ko ya kai rantsuwarsa. Tun ya rantsuwa ba zai yi kaza ba, sai kuma ya yi, ko ya rantsuwa zai yi kaza sai ya fasa yi. Wannan ita ce dama ake yi wa kafara, ba wai kai rantsuwar ƙarya ba. Ana kai rantsuwa ka san ƙarya kake, wannan ba ta da kafara, sai istighfari. Rantsuwar da mutum ya yi cewa wallahi sai na yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, sai kuma ya ga cewa ba zai yi ba ko sai ya yi abin, to wannan ita ce zai yi wa kafara. To kafarar da ake yi yadda Allah ya tsara su, matakin farko wanda sai in babu shi a je na biyu, sai in babu shi a je na uku. Matakin farko shine ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su, shine matakin farko. Mutum ya yi rantsuwa ya warware rantsuwarsa, to matakin farko ciyar da miskinai wanda zai ko kuma ya tufatar da su, wannan da abu ɗaya ne, ya zaɓi ɗaya daga ciki wanda zai yi, ko ciyarwa ko tufatarwa. It'amu asharati masakin aw kiswatuhum aw tahrir raqaba, ko ya yanta bawansa, yanta baiwarsa ko bawansa, wannan idan ba zai iya wancan ba. Aw tahrir, wa man lam yajid, idan bai samu wannan ba, idan bai samu wannan ba, fa tahriru abin nan, it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Waɗannan abubuwa uku duka zaɓi ne wanda zai yi, ko ya ciyar ko ya tufatar ko ya yanta bawa ko baiwa. Wannan yana da ɗaya, zaɓi ɗaya. Wa man lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin ukun nan ba, to shine aka ce fa siyamu thalathati ayyam, ya azumin kwana uku. To kwana uku a nan ba a sharɗanta shi ba, a ƙayyade shi da mutatabi'at ba, ba a ce a jejjere a jejjere ba. Da cewa akwai wasu abin da ruwayat shazza ya ce mutatabi'at, amma alqur'ani ya zo mutlaq ne, saboda ka dai kwana ko ya yau ya sha gobe, ya yau sha gobe, a dai samu azumin kwana uku, to shikenan yayi azumin kafara.
To nake cewa malam, akwai limamin da yake bi sallah, amma kuma gurin sujjada ta ƙarshe limamin yana daɗewa sosai, yakan kai wajen minti 1, ya ce kuma shi yana ciwon ido, idan ya daɗe yana cutuwa. Shin zai iya ɗagowa kafin limamin ya ɗago?
Ya ɗago da gangar sallar shi ta ɓaci. Abin da zai yi ko dai shi limamin a gaya masa, kuma mun sha faɗa a wannan fili cewa bida'a ce liman ya ware sujjadar ƙarshe ya ce ita ce tafi kowace sujjada tsawo. Wannan bid'a ce addini, ba a san shi a sallah ba. Ba inda aka ce sujjadar ƙarshe ta fi ta farko, ta fi ta biyu, ta fi ta raka'a farko, raka'a ta biyu, raka'a ta uku tsawo. Ba inda aka faɗi wannan, ba inda aka faɗi ma wani abu ne watakila akasi ma ne zai kasance, akasi ma ne zai kasance. Annabi yakan sanya tsayi irin ruku'unsa bai kai tsayuwarsa ba, sujjadarsa ba ta kai ruku'unsa ba. Wato duk wani abu da ya gabata mai bin sa bai kai shi tsayi ba, raka'a ta biyu ba ta kai raka'a ta farko tsayi ba, haka annabi yake sallah. In haka ne ma sujjadar ƙarshe ta zama ta ba ta kai sauran ba, inda za a yi bi wannan kiyasin kamata ita zama ta fi gajarta akan abun. Amma mutane su wa mutum ya juya wannan abun kuma ya mai da shi addini, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka in kana cutuwa ka sake masallaci, ka sake masallaci. Kuma shi limamin da yake wannan ya zama fitinanne, ya zama fitinanne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya kai shi ƙara kan cewa wane yana sa ni in rasa sallah, ma'ana yana kin zuwa sallah saboda tsawaita sallar da yake. Annabi ya ce afattanun anta, kai fitinanne ne, Me yasa kuke ƙoƙarin raba mutane da addinin su? Saboda haka ba daidai ba ne shi liman ya mai da sajjadar farko ta kowace tsawo ya cutar da waɗanda suke bayansa. A nuna masa, in kuma ya zama haka ne, ka canza gurin da kake sallah. Alhamdulillah, yanzu ka samu anguwa ɗaya masallatai ga su nan, damanka da hagunka, gabanka da bayanka, duk za ka samu akwai masallatai, sai ka canza zuwa ka daina zuwa sallah nan.
Na'am. To sai nake cewa malam, mutum ne yana sallah, to lokacin da ya ruku'u sai jini ya riƙa fitowa ta hancinsa, to a nan malam mutum zai yi kenan, kuma ya matsayin wannan sallar?
Idan mutum yana sallah, ya shiga sallah sai ya haɓo, game da Abdullahi dan Umar aka ruwaito, da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da Anas dan Malik, kuma shine maganar mafi yawancin malamai, wasu ma suna hikayarsa cewa ijma'i ce, cewa shine ya je ya wanke haɓansa guri mafi kusa da guri mafi kusa da inda zai samu inda yake sallah, ya samu ya abin nan, sai ya zo ya gina akan abin da ya sallata. In ya sallaci raka'a ɗaya, sai ya cina ya ci gaba ta zama ta biyu. Wannan shine abin da aka samu. Ibnu Umar ya kasance yana yin haka, Sa'id ibn Musayyib ko kamar da ke cikin Muwaɗɗa, yana sallah haɓo ya zo masa, ya je a gidan Ummu Salama don shi yake kusa da inda yake sallah, ya aka ba shi ruwa ya wanke ya alwala. Sun fassara alwalar da ko wanke abin ɗin ko kuma sake alwala. To amma haɓo ba hadas ba ne, ba kari ba ne. Haɓo wani abu ne ake gusar da shi a ci gaba da sallah. Inda kari ne to da sallah ce za ta rushe gaba ɗaya. To haka wasu sun fassara alwala da shi ne sai ya wanke gurin karin nasa, abin nan wurin haɓan nasa, ya dawo ya ci gaba da ya ɗora akan inda ya tsaya.
To sai yake cewa ana tambaya ne akan hukuncin matan aure da suke kiran wayar gidajen rediyo su yi magana ba tare da izinin mazajensu ba.
To ya danganta, a shiri ne da ake ƙaddamar da wani abu da ya shafi addinin su, misali suna da wasu matsaloli na fatawoyin addinin su, su buga su yi tambaya a ba su ansa, ko kuma wani abu da ya shafi lafiya, misali wani abu da ya shafi kiwon lafiya, tana da wasu matsaloli da take so ta ji shawarwarin masana harkar lafiya, ta buga su ba ta ansa, ko kuma wani fili ne da yake magana akan tarbiyya, misali tarbiyyar yara, tana da wasu matsaloli da suka shafi tarbiyya take son ta ji ko shawarwari, ta buga. Wannan duk babu laifi, kuma al'urf urfi ma ba zai sa mijinta ya ji haushinta me yasa ta abin da ba. Shi yasa yawanci wanda zai buga irin wannan ma ba sai ta faɗi sunanta kar ba ta ce ita ce wance yar wane da take unguwa kaza. A'a, kawai ni ce maman wane, shikenan. Ba lallai sai ta faɗi sunanta exactly yadda za a gane ta ce mai magana ba. Kuma sannan ta yi magana wadda take magana ce ba karerayar murya, ba wani abu da yake nuna rangwada ko wani abu a cikin maganarta, cewa qulna qawlan ma'rufa, mai magana da shari'a ta yadda. To wannan babu laifi. Amma in wani shiri ne na wani wasanni ko wani mushakata ko wani muƙaƙata ko wani kacici kacici, ba da cewa mata aure ta shiga wannan ai ta jinta a gari tana ta ana ta ƙyaƙyatawa da ita, ana ta mata wasu barkwanci, ana a tambaye ta ta ba da ansa, yi dariya, ai wannan bai dace mace da ta san me take ta shiga cikin irin wannan ba. Amma in abu ne na addini ko wanda za ta ƙaru da shi a rayuwarta, harkar addini ne, harkar lafiya ce, harkar tarbiyya ce, wannan duk za ta ƙaru, kuma shi kansa mijin ba zai ƙi wannan ba. Idan ya ji ta tana tambaya akan wanda ya shafi lafiyarta, ba zai ce dan me kike tambayar lafiyarki ba, ai ya yarda ta je asibiti, kuma za ta gani wata namiji ne likita, kuma da shi zai mata tambayoyi. Ya yarda ta je kasuwa ta yi sayayya, za ta yi sayayya dole wanda zai sayar mata namiji ne, ta ce nawa, ya ce kaza, ta ce ragi wa ai da sauransu. Duk wannan ya san za ta yi haka, bai kuma hana ta ba. Ballantana wannan ba ganin ta ake ba, muryar ta ce, ko murya sai yadda ta ga dama za ta fito da abin nan ɗinta. Saboda haka wannan ba komai, sai dai a kiyaye abin da zai zanto ba da wani amfani ga rayuwarta illa kawai abin da suke cewa shaƙatawa ko entertainment ko wani. Bai kamata matar aure a riƙa jin kwakwazanta nan ba.
To wannan take cewa malam, menene hukuncin yanke farce ko kuma aske wani gashi na jiki a yayin da mace take al'ada?
Ba wani abu mai cewa aka yi ci yanke farce ana da tsarki.
Shi kansa kawar da wani abu ne wanda yake ƙazanta a jikin jiki, me kuma sai an masa tsarki, saboda za ta iya yi.
Wannan kuma take cewa malam, idan aka ɗaura wa mace aure amma kuma ta tare a gidan mijinta ba, shin nauyin ciyarwa na kan mijin ne a wannan lokaci alhalin mijin yana karatu bai kammala karatu ba?
Ya danganta, idan su iyayen ne ba su barta ta tare ba ko ita ce ta ƙi tarewa a daidai lokacin, nauyinta bai hau kansa ba. Amma inda buƙatar sani ta zauna a gidansu, to nauyinta yana kansa. Kamar ta yi aure ya ce shi yana da wasu wata tafiye-tafiye ko yana da karatu sai ya kammala, to tana nan matarsa tunda su ba su suka zaunar da ita a nan ba. Saboda haka in ba su suka yi ihsani suka ɗauke masa ba, dole ne zai ɗauki nauyin cinta da shanta da duk buƙatunta.
To nake cewa malam yana tambaya ne game da matar da ta yi kirarin cewar mijinta ya yi mata saki uku a mabambantan lokuta, amma shi kuma mijin ya yi kirarin cewar saki biyu ne a tsakaninsu. To malam, menene mafita akan haka?
Idan akwai shaidu, tana da shaidun da za ta kafa a gaban alƙali, to shikenan za a yi sauraron ta. Amma in ba ta da shaidu sai kanta ita kaɗai ita ce shaidar kanta, to maganar mijinta nan shine abin la'akari. Shi ke da saki, saki a hannunsa yake ba a hannunta ba, zaka shine mai magana ta ƙarshe. Amma wannan idan ba ta da shaidu, amma in a gaban wasu abin ya faru, za su ba da shaida akan eh, mu mun san ya mata saki ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, shikenan za a dubi shaidun, in wanda ake karɓar magansu shaida su ne, shikenan a yi masa hukunci da cewa saki uku ne. Na'am.
To nake cewa malam, shin wankan juma'a ya halatta mata su yi ko da ba za su je masallaci ba?
Babu laifi, na wankan daman wankan na yini juma'a ne, ghusl yawmil juma'a. Saboda ka duk da ba wajibi ba ne sai sun yi, in sun yi din yayi kyau, amma ba wai tilas ne cewa sai sun yi wankan ba.
Wannan kuma yake cewa shin akwai ƙayyadajjen lokaci ne na yin wankan a ranar juma'a?
Baya da wani ƙayyadajjen ce yau yana farawa, wasu su ce daga huduwar alfijir, wasu ce daga sallar alfijir, wasu ce daga huduwar rana. Amma dai magana mafi inganci shi daga huduwar alfijir yini ya fara har lokacin da rana kuma za ta faɗi.
Wannan kuma yake cewa menene ingancin yin ta'awizi da basmala a kafin fara karatun Fatiha a cikin sallah?
Sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin sunnonin sallah wanda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da cikin Musnad Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi da waninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fara sallah wa kabara harama ya du'a al-istiftah, ce a'udhu billahi samii'il alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim, sannan ya karanta abin da ya karanta Fatiha da abin da ya sawwaka na Alqur'ani.
Na'am, wannan kuma yake cewa malam, matafiyi zai iya haɗa sallar azahar da la'asar cikakku a gida kafin ya hau hanya?
A'a, sai ya je inda yanzu kamar mutumin da zai tafiya a jirgi a airport, bayan ya gama komai zai iya haɗa sallolinsa, ya kamar ya fita boda ne. Kuma matafiyi ne wanda yake tafiya a mota, da zarar ya fita daga gari shi kuma zai iya haɗa sallolinsa, amma ba daga gida ba. Zai iya haɗa sallolin tafiya, fasa tafiyar, to zai da ya yi ta ne. Na'am.
Sai yake cewa malam, shin idan mota ko wani abin hawa ya buge dabba, amma dabbar kafin ta mutu da sauran rai tana shure-shure aka yanka ta, shin za a ci wannan naman?
Magana sai ya inda har bata je gargaran mutuwa ba, dan tana inda da rai a tare da ita aka yanka ta, shikenan. La ma zakaitum. Allah subhanahu wataala ce an haramta mana hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم. Wannan illa ma zakaitum yana kuma duka abubuwan da aka faɗa a baya, da wacce aka shaƙe ta ta mutu ko wani abu ya shaƙe ta ta abin nan, da wacce ta faɗo da abin nan, wal mota wal mawquzatu, ko da aka dake ta da wani abu, kamar wanda mota za ta bige ta tana cikin mawquza, ko ta faɗo da kan wani abu, ko wata ‘yar uwarta ta tunkuye ta. Allah ce illa ma zakaitum, sai wadda kuka samu kuka yanka. Saboda haka in dai har aka same ta da rai bata cika ba aka yanka ta, shikenan ta zama halal.
To ne ke cewa malam, hukuncin haramcin sanya turare ga mata idan za su fita unguwa, shin ya tsaya ne kan matan aure ko kuwa har da waɗanda ba su da aure?
Annabi cewa ayyuma imra'atin ista'tarat, kowace mace, kowace mace, bai ce sai matar aure ba, banda wadda Ba ta da aure, bai ce sai budurwa ba banda mata aure, bai ce sai bazawara ba banda mai aure, bai ce sai tsohuwa ba banda balagaggiya, duka mace, duka mace, saboda ai wani abu ne tare da ita wanda za ta jawo hankalin mutane, kuma mai jan hankali ba wai sai lalle mata aure ba, har budurwa. Saboda haka baya halatta ga duka kowacce ta sa turare ta wuce ta gaban mutane don su ji ƙanshinta. Amma cikin gidanta ne ita da mijinta ko cikin 'yan uwanta wanda ba wasu muharramanta ba, wannan babu komai don ta saka.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin Shehu malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu OON, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ana Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum.